Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin ƙwai kashi na 11. Taɓa baki Safiya ta yi sannan ta ce, "Ni dai duk da haka ina jiya mata zama da miji irin wannan. Yawancin su kansu kawai suka sani, babu ruwansu da mutum. Za ki ga har wani ɗaga wa mutum kai za su ringa yi, wai su ga masu kyau, ko kuma ki ga ana yi miki layi a gida ana neman mijinki. To Safiya ko ma dai menene, ai ta aure sa, don haka daga baya kenan, Allah dai ya ba su zaman lafiya," cewar Hajara. Ni ta sun koyar da kaina kawai ne, sai hotuna ake hakan, ni kuwa sai hotuna ake ta yi a hakan, ni kuwa hankali na san baya kansu. Na tafi duniyar tunanin halin da zan tsinci kaina a cikin gidan Yayi Bilal, dan Yayi Bilal san baya son haɗa inuwa ɗaya da ni. Tunda aka zo wajen, ko kallon duniya ta Yayi Bilal bai yi ba, hankalinsa duk yana ga Jidda wacce take wani min kallon tara saura kwata. Ni dai Allah Allah nake a tashi daga wajen, dan duk jikina a matuƙar sanye yake. Can sai ga Hajiya Kaka taso, an sha gwaggwara, ita ma leshin ta fari ne tas, ta yi kyau. Farinta na asalin Fulani, ga kuma kyawunta ya daɗa fitowa sosai. Kai tsaye ɓangare na ta taho, ta kalle ni sheƙeƙe, sannan ta ce, "Yau na ga ikon Allah, ke saboda ba a son ki sai suka matsa can, ke shine suka bar miki nan ɗin ke kaɗai? To yanzu zan ji dalilin yin hakan. Yadda waccan mara kunyar ta matsa sosai a jikinsa, ke ma haka zaki yi. Yo in banda kalan dangi, ai ke ce ma yar uwarsa, amma shine zai wani matsa can gefe. Zan ji abin da ya kawo wannan wariyar." Tana faɗar hakan tana yin gaba abinta. Ina janyo mayafinta don in hana ta, amma sai da ta je. Ta kusa da su Maryam ta zo ta wuce, wacce ta zauna kusa da Yaya Aliyu, sai zuba soyayya ake ta yi. Ta wuce kusa da su Yaya Salim da Miro, sai dai ba lallai ka gane ba sa son junansu ba, don dukkaninsu sai hotuna ake yin gwanin sha'awa. Inye yau kai dama Bilal ashe sakarai ne kai, tunda ka yanzu mace ta fara juya ka yadda uwarka ke juya ubanka. A lallai su Ruƙayya ba a ɗauki za a ɗauki darasi a nan. Kana wulaƙanta yar uwarka saboda wannan yaloluwar yarinyar wacce ko ƙogin arziki ba ta da shi, a baka marmuci an ɗaura mata zani, shine kake wani rawar kafa da rawar kai akan ta. Kai ga ka mai mata ko? To wallahi ka sake ka cuci jikata, Allah ya isa tsakanina da kai. Tana faɗar hakan ta dawo inda nake, ta janyo hannuwa na fu, sai gani a gaban Yayi Bilal. Na tsaya da ƙyar, kafafuwa na suna ta rawa saboda tsoro da fargaba. "Yauwa, tsaya a nan," Hajiya Kaka ta faɗi hakan. Ta ce, "Yauwa, ke ma tsaya a dinga yaƙe bakin da ke, tunda tallan makilin suke yi. Ana wani hoto ana yaƙe haƙora kamar wasu masu tallan makilin." Ta faɗi hakan tana hararar su. Abin da kaka bata sani ba, ashe duk ana jinta a cikin lasfika, don kusa da lasfikar take. Haushi sosai Bilal ya ji akan wannan cin fuskar da kakarsa ta yi masa, don kakar tasa ta ƙara masa wani jin haushin, sai ya riƙe hannuwan Jidda kam tamkar wanda zai ƙwace masa ita. Sai kuwa kaka ta ce, "Ai kin aure aikin birin ji tusa, ai idan baka mayar da ita cikin ka ba, kai ba dan Rukayya da Abdullahi ba ne ba, sha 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 mara sanin ya kamata. Ke kuma kina nan kamar wata yar tsana da wani jemamman jikinki." So sai aka saki dariya a wajen. Hajiya Rukayya abin da surukar ta ta ya tsaya mata a rai sosai, kaɗan ya rage ta yi kuka saboda tsabar takaici. Wata yar uwar Hajiya Rukayya ta ce, "Wai ni anta, har yanzu wannan masifaffiyar tsohuwar bata daina rashin mutuncin nan ba? Kawai ki saka yara a gaba dan ba a son jikarki, to uban waye yasa ta nace sai an aure ta? Ai shi yanzu gashi nan a gaban mutane ya wulaƙanta. Ai shi yasa gashi nan yanzu a gaban mutane ya wulaƙanta ta. Ai ni yayi min daidai da ya wulaƙanta yar banza." Ita dai Hajiya Rukayya kasa magana ta yi saboda tsabar bacin rai, ji take yi kamar ta kama Hajiya Kaka ta yi ta dukanta, saboda yau Hajiya Kaka ta kai ta ƙarshe. Jidda ta ji zuciyarta kamar za ta fito saboda haushin tsohuwar da take ji, amma ta yi alƙawarin sai ta koya mata hankali sosai. Ko da aka zo wajen yanka kek sosai aka yi drama, dan da Bilal ya bawa Jidda ta basa, sai ya kasa juyowa ya bawa Kairat. Sai dai abin da ya bawa kowa mamaki da sha'awa bai wuce yadda Kairat ta yanko kek din ta saka a bakinta ba. Sai da ta bawa kowa tausayi a wajen. Abin da kuma ya ƙara bawa kowa mamaki bai wuce yadda Kairat ta juyo da Bilal ba ta saka masa kek din a bakinsa. Ya samu kansa a mai haɗiye shi, yana kallonta da mamaki da kuma ƙarfin hali irin nata. Jidda kuwa ta cika ta yi ɓam saboda haushi, tana ta hararar Kairat. Ran Hajiya Kaka yayi fes da abin da ya faru. Hajiya Kaka ta kira mai hoto ta ce yayi mata ita kaɗai da jikarta. Aka kuwa aka yi, mai hoto ya zo ya yi musu hoto masu matuƙar kyau. Ta janyo hannun Bilal ta saka a na Kairat, suka kalli junansu ba tare da cikin rashin zato mai hoto kuwa ya ɗauke su, sannan aka yi musu su da Hajiya Kaka. An ci an sha a auren, sai hidimar su suke yi. Amare da angwaye sai hidimar su suke yi gwanin sha'awa. Ni ma yanzu na saki jikina, gani ga su Rashida da Maryam ƙanan Anti Khadija, ko mutum ɗaya bai zo ba saboda suna taya ƴar uwarsu kishi. Sai ƙarfe 9 aka tashi, 11 aka tashi daga dinner ɗin, muka koma gida duk a matuƙar gajiye. Mun fito daga cikin wajen kawai idanuwa na suka kai min kan Jidda da Yayi Bilal tana runguma a ƙirjinsa har suka shiga cikin mota mai kyau. Na kafe su da idanuwa na, zuciyata san babu daɗi. Sai yanzu na gane cewa ka auri wanda yake son ka ma wani abu ne a rayuwa.
Raina duk babu daɗi haka muka tafi gida, kowa yi bacci sai munshari ake yi. Na wurwuce su duk suna baje akan kafet suna ta bacci, wasu akan gado wasu kuma a ƙasa. Na wuce ɗaki na na ɗauro alwala. Sannan na zo na tada sallah, na yi raka'a huɗu, sannan na ɗaga hannaye na sama ina roƙar Ubangiji ya kawo mini sauƙi a cikin al'amarin aure na. Ya cusa wa Yaya Bilal sona wanda har ya fi ƙarfin san da nake yi masa. Na shafa addu'ar ina kuka. Rashida da ke kusa da ni ta kalle ni, ita ma hawayen take, muka shafa addu'ar a tare. Washe gari da wuri su Rashida suka fara shirin su, ni kuwa sai bacci nake yi mai cike da sanya Yaya Bilal. Wai ga mu da wasu fararen yara a ƙasan wata bishiya mai kyau muna kan lilo a gun abin gwanin ban sha'awa. Rashida ta ce, "Ikon Allah sai kallo, yau duk mu mun tashi mun shirya, amma ke da kike a matsayin amarya sai bacci kike yi. Me haka?" Ta faɗi hakan tana tashi. Miƙa na yi sannan na tashi ina salati. Kai tsaye ban ɗaki na shiga na yi wanka tare da brush dan na yi sallah tun da asuba tare da yin azkar ɗina na safiya. Wanda kuma wannan tarbiyyar gidanmu ce, duk wani yaro ko babba da asuba ake tashi a yi sallah tare da karatun Alƙur'ani da kuma azkar. Ɗaya daga cikin kayan da Hajiya Kaka ta bayar a kawo min na ɗauko, shadda ce farasol wacce ta gaji da aiki. Gashi ta sha stonework. Ɗinkin doguwar riga ne da mai ni da mai ta bayar aka yi mana, amma ita Mero nata kalar ash ce. Mun yi kyau sosai sai ɗaukar idanuwa muke yi. Na fito daga ɓangaren mu sai sheƙi nake yi, lallai na yi kyau sosai. A hanya muka haɗu da su Salimat da Imam, duk suna cikin duk suna ɗauke da cikinsa har ya fito ma. Salima ce ta yi dauriyar cewa, "O su Kairat amarya, babu magana ne?" Ban yi niyyar yi musu magana ba, na gaishe su. Imam tana wani cin magani ta wuce gaba. Tana cewa, Allah dai ya sa cikin ya fita kada a kaiwa wani gidansa." Ta faɗi hakan tana hararata. Sosai na zuciyata ta yi min wani irin zafi, na wuce ina goge ƙwalla a cikin idanuwana. Kai tsaye na wuce shashin Hajiya Kaka, ɓangaren ta a cike sosai. Na wuce can cikin ƙuryar ɗakin ta ina gaida mutanen da ke wajen. Ɗakin ta babu kowa a ciki, a share a goge sai tashin ƙamshin turaren wuta yake yi. Dama Hajiya Kaka akwai ta da tsaftace waje. Na baje akan gadonta tare da cire golden ɗin mayafina, na cire awarwaron da ɗan kunne na. Na cire kayan na bar iya under ɗin da yake jikina. Na hango kayan lefe na akan sif ɗin Hajiya Kaka. Saiti tara cif, wanda da ƙyar Yaya Bilal yayi lefen, wai shi ba shi da kuɗi. Alhali ko kwanan nan an ƙara masa matsayi. Kawai dai bai so baya so na ne shi yasa zai ce hakan. Duk da kuwa a bakin mutane na ji ana cewa dozin biyu yayi mata. Na rantsa idaniyata ina kiran sunan Allah, a haka wani bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Sai da ta Hajiya Kaka na tashi na tana cewa, "Ikon Allah, amarya da lalaci kike. Ga mai racin ta shige cikin gida ana ta hotuna da ita. Ita ma da yaushe ta zo gidan, amma ke da kika rayu a gidan kina nan kina wani baccin asara." Banɗaki na shiga na yi wanka na fito, Hajiya Kaka ta ce, "Buɗe cikin sif zaki ga wata atamfa super, ki ɗauko ta ki saka. Jiya na amso miki ita a wajen ɗinki, amma ban da Mero saboda ita na barta ta saka kayan lefenta saboda ita babu rashin mutunci a ciki. Amma Ruƙayya, jibi lefen da ta haɗo miki, duk akwatin bai cika ba. Ai wallahi ba za ku ki saka ko guda ɗaya ba. Ana gama bikin zan mayar mata tsiyarta dan ita ce mutsiyaciya, dan ni dai ban gada ba. Ɗinki kala 10 na yi miki, ki tsaya ki yi ta sawa kina fita abinki. Kuɗi na ware sosai na bawa Rashida ta yi miki komai, sai da aka ɗinka sannan ta kawo mini. Yarinyar arziki wacce bata yi mugun hali irin na uwarta ba." Ni dai ina jin Hajiya Kaka ban ce komai ba, na shirya cikin atamfa ta blue da kuma ratsin brown. Ɗinkin sosai na zamani ne, amma ɗinkin yayi kyau sosai, musamman musamman yadda na saka kayan na yi kwalliya ta simple, na ɗaura ɗan kwali akan yalwataccen gashi na wanda ya sha salon sai tashin ƙamshi yake yi. Rashida ta shigo tana dariyar tsokana ta ce, "To alƙawarin Allah ya cika, an ɗaura auren Rahama da kuma Yayi Bilal." Wani irin faduwar gaba na ji, yanzu shikenan an ɗaura aure na da Yayi Bilal, yanzu shikenan na zama matarsa, mun zama abu ɗaya. Tuni hawaye suka fara kwarayo min kamar an buɗe bakin famfo. Rashida ce ta share mini hawaye na, ta juyo da fuskata tana kallon ta sosai ta ce, "Kairat, wannan kukan da kike yi yayi yawa, dan Allah ki daina shi kin ji?" Ta faɗa hakan tana kallon cikin idanuwana. A hankali na ce, "Na daina sister, shikenan ki yafe mini kin ji?" Dariya ta yi sannan ta ce, "Haba matar yaya, ai ba ta laifi amarya. Yanzu da ya tashi mu fita waje ana ta hotuna ba kenan. Waccan rasai ɗin matar yayan naki Mero tana can gindin kyamara ana ta ɗaukar hoto, abin dariya ya Salim ya ki fitowa, yana can wajen abokanansa, wai kunya yake ji kada a raida sa dan ya auri Mero." Ta faɗi hakan tana jan hannuwana. Murmushi kawai na yi muka fito muka zo muka wuce ta kusa da Hajiya Kaka ta ce, "Yau Rashida fita da ita dan ni na gaji da zaman ɗakin nan nata." Cikin shagwaɓa na ce, "Au yanzu kaka har kin gaji da ni ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba mai suna na, ta yaya za a yi na gaji da ke? Ai hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba kin sani." Hoto sai aka yi mana, mamana da ƴan uwanta duk sun zo ana ta ɗaukar mu a hoto. Da Yaya Salim da Yaya Aliyu da autan mu Mahir duk an ɗauke mu a hoto gwanin sha'awa. Da abin da muke yi a idan su Hajiya Ikilima ta Ciji leɓenta har sai da ta ga jini ya fito. Anti kishiyarta ta zaro idanuwa ta ce, "Ikon Allah, Ikilima, jini fa nake gani a bakinki." Ta faɗi hakan da mamaki. Za ki ga abin da ya fi jini a bakina ma. Mutukar ina ganin matar da 'ya'yanta sai in ji kamar zan mutu saboda bakin ciki. A duk duniya babu halattar da na tsana irin Zulaihat da kuma 'ya'yanta, musamman waccan bakar 'yar tata. Na tsane su tsana mafi muni a rayuwata. Ai ba ke kaɗai kika tsane su ba, ni ma na tsane su wallahi. Duk wani iyaye na Zulaihat yanzu ai ya zama tarihi. Wai ita wadda miji ke so ta dinga wani iyawa, yanzu ina iyawar ta take? Kin ga kuwa ai ko yanzu dan koli ya ci riba wallahi. Anti ta faɗi hakan tana hararar mama wacce bata ma san wainar da ake toyawa ba. Da rana aka kira masu kiɗan ƙwarya sosai suka ware a wajen sana'ar tasu aka saka a tsakiyar gida ni da Mero. Ai tuni amarya Mero ta ware ta zage tana ta muskuta mazaunai kamar ba amarya ba. Ina ta taɓa ta wai kada ta yi, amma ina rawar ta take yi ita ko a jikinta. Hajiya Kaka sai liki take ta mana, musamman ma ni. A tarihi babu wani bikin da Hajiya Kaka ta taɓa kashewa kuɗi irin bikina. Ta kashe kuɗi ba na wasa ba, har tausayi ta bani. Ana cikin wannan kiɗan ne na zagaya a hankali na fita na koma ɗakin Hajiya Kaka na dinga jin kuka na, idanuwa na suka yi jawur kamar gauta. A hankali mama ta ƙaraso inda nake, ta ɗago fuskata ta sosai ta share mini hawaye, sannan ta ce, "Karan, akwai abubuwa da yawa da ya kamata in faɗa miki a matsayina na mahaifiyarki. Duk wata uwa ta gari tana yi wa ‘yarta nasiha da tafi mijinta ta yi masa biyayya. Ni na yi, bari na bari. Sannan akwai wasu abubuwan da ya kamata in faɗa miki. Na farko shine kada ki sake mijinki ya ji wari ko wani bashi a jikinki. Ki kasance mai tsarkake jikinki, ki zama kullum cikin tsafta. Yin hakan zai ƙara kusanta ki da mijinki. Sannan tsafta na ɗaya daga cikin ƙamshin turare. Matuƙar mace ƙazama ce, to zaki ga babu inda aurenta yake kaiwa, kullum a cikin faɗace-faɗace da kai ƙara. Abu na biyu kuma shine ki kasance mai kula masa da dukiyarsa, wala yana nan wala baya nan. Ke dai ki zamo mai saka idanuwa akan kula da dukiyar tasa. Sannan ki rinsa idaniyarki akan kuɗinsa, duk yawan kuɗin da zai ajiye kada ki ɗaukar masa. Kada, na san halinki, na san baki taɓa yin hakan ba, amma ki kiyaye hakan. Ladabi da kuma biyayya, in dai ya baki umarni ko menene ki, in dai har bai tsallake addini ba. Ina mai jan hankalinki ki yi sa. Iya girki, na san ke gwana ce akan hakan, amma yanzu tunda miji zaki yi wato dole ne tabbas ya kamata ki ƙara ƙwazo sosai ta yadda zaki yi fice a duniyar yin girki. Karar, idan har na ce zan zaunar da ke in yi ta yi miki magana akan aure, to tabbas za mu kwana a nan ne mu wuni ba mu gama ba. Sai dai kawai in ce da ke Ubangiji ya baku zaman lafiya mai ɗorewa." Tana faɗar hakan ta rungume ni tana kuka sosai. Ni ma kukan nake. A haka Rashida ta shigo ta same mu. Ita ma ta taya mu kukan. Babu mai rarrashin wani a cikin mu. Mama ta ce, "Kairat, wannan envelope da kika gani wadda wannan bawan Allah ya baki ce. Jiya na buɗe sa na ga kuɗi ne a ciki har 100,000, to shine na wuce kasuwa na siyo miki wasu abubuwan. Ban so na yi amfani da shi ba, amma Aliyu ya tabbatar mani da mutumin arziki ne. Sannan yau da ya zo ɗaurin aure ya baki kyautar mota guda ɗaya, amma mahaifinki cewa yi ba za a amsa ba, a mayar masa, amma motar tana gidan Aliyu, za a siyar a siya miki wani abu mai amfani." Na yi mamakin Ahmad sosai, amma bai san daɗin kuɗi ba irin wannan zubar da kuɗi haka. Nan dai mama ta saka ni a gaba na shiga ban ɗaki, ta zuba min wani abu mai ƙamshi a cikin ruwa, na shiga na yi wanka, ƙamshi duk ya babbaɗe jikina. Ina fitowa ta bani wata zuma mai kauri ta ce in sha. Babu musu na ɗaga kaina na sha. Sannan ta bani wasu abubuwan ta koya min yadda zan yi amfani da su ko da bayan aure ne, ko da bayan na tare ne idan ina da buƙata. Ai Bilal, ba sai ka nuna min cewa baka son yarinyar nan ba ne ba. Ƙarfe nawa yanzu? Daga kanka ka duba agogo. A hankali ya ɗaga kan nasa ya duba agogo, ƙarfe 10 na dare. Ya sauke kansa sannan ya ce, "Hajiya Kaka, gaskiya kina da takura wallahi, kuma ni kin takura mini. Yanzu me kike so in yi miki?" Shekeke ta kalle ta sannan ta ce, "Ungo, Rukayya zaka yi mini ita." Ta faɗi hakan tana hararsa. Kaga dai mata nan, kaga dai ga mata nan ka bari a gidanka, ka ƙi ka kawo, kaga dai ga mota nan ka bari a gidanka, ka ƙi ka kawo motocin da za a kai ta gidanka. Mero wacce za ta zauna a gidan nan tun 5 aka zo aka ɗauke ta, amma kai shine zaka gaya min maganar banza ko? Haba kakata, ita fa kaɗai ce mota ta, kin sani. Ga Jidda nan, ita ma babu wanda ya damu sai ita yar gwal, kuma ni zan je in ɗauko Jidda da kaina, ita kuma zan aiko a zuwa ɗauke ta, ba shikenan ba? Ya faɗi hakan yana ɗagawa Hajiya Kaka gira. Ta ce, "Ai wallahi ko baka isa ba Bilal, wato ma har kake ce min ita wannan figigiyar matar taka kai zaka je ka ɗauko ta, ita kuma wannan zaka aiko a ɗauke ta ko? To ban yarda ba, sai dai ita ka tura a ɗauko ta wallahi, kuma ni zan kai ta har ɗakin ta." Ta faɗi hakan tana shiga ɓangaren ta. Daman mama ta saka ni na canza kayana, wata haɗaɗɗiyar lifaya mai kyau fara ƙal da ratsin kore na yafa ta har kaina na rufe rub. Hajiya Kaka ta janyo hannuwa na, mama tana ta rarrashi na, muka fito waje. Yana tsaye a inda kaka ta barsa, ya hango ta, ya juya kai abinsa. A zuciyarsa yana cewa yarinyar da aka haifa a gabana na rairaye ta, sannan yanzu a ce wai ita ce matata. Wannan ma ai jirgin yawa mutum raini ne. Ya shiga cikin motar ya tarar da ita. A baya muka zauna ni da Hajiya Kaka sai yar uwar mama na guda ɗaya. Karatun Alkur'ani ne yake tashi a cikin motar, ga kamshin turare ya cika motar mai sanyin daɗi.
Har muka je kuka nake yi, duk haushi ya cika sa. A fili ya ce, "Wannan ai ba dole mutum ya sha maganin zazzaɓi ba." Hajiya Kaka na jinsa ta harare sa ta baya. A bakin kyakkyawan ɓangare aka sauke ni. Ɓangare uku ne a gidan, ɗaya nawa, ɗaya na Jidda, ɗaya ne na mai gidan. Ɓangare na yayi kyau sosai kuwa, ko sisin mahaifinmu babu a ciki. Baba Abdullahi shi rawa yayi tsaki. Kayan da aka siya min, ko Rashida da suke a matsayin ƴaƴansa bai siya musu irin shi ba. Har kayan kicin bawan Allah nan shine yayi min, ya bawa ƴaƴansa su Aisha kuɗi suka siyo min masu matuƙar kyau. Ko da za mu shiga gidan nawa, Hajiya Kaka ta ce, "Ki yi bismillah kafin ki shiga, Allah ya kare ki daga sharrin duk wani mai sharri." Da kafar dama na shiga, gabana yana ta dukan uku uku. Shikenan, ta faru ta ƙare. Yau dai Allah ya kawo ni gidan da za a gasa ni kamar yadda na nema. Jikina duk yayi sanyi sosai. Sai a sannan aka dinga kawo mutane, aka cika gidan dan kam. Jidda kuwa ta cika ta yi fam, dan ta kira sa amma bai gani ba, wayarsa na silent. Sai yanzu ya duba ya gani. Tuni duk da ta fi awa guda a gidan, dan babanta ya ce a kawo ta tunda masu ɗaukar ta ba za su zo ba. A sabuwar motar Jidda din aka kawo ta, sabuwa dal, sai sheƙi take yi. Shigowar saƙo wayar tasa ne yasa ya duba lokacin, yana shirin zuwa ya ɗauko Jidda. Da sauri ya kalli shashin Jidda, sannan ya kalli wajen motocin gidan. Sosai abin ya basa mamaki. Me yasa bata jira ya zo ya ɗauke ta ba? Me yasa ta zo da kanta ba tare da ta jira ya ɗauke ta ba? Wani kishi ya tokare masa ƙirjinsa. Yanzu haka wasu mazan duk sun kalle masa matarsa. Kai tsaye dai sai da ya fara shiga shashensa, ya ajiye wasu abubuwan, sannan ya shiga wajen Jiddar tasa. Yana shiga ɗakin ya hango ta akan gadonta babu ko lulluɓi, idanuwanta sun kumbura saboda kuka, ta fara hararsa. Ya matso inda take ya kalle ta, sannan ya ce, "Haba mai Jidda, ki yi min uzuri mana dan Allah." Tun kafin ya karasa ta ce, "Dan Allah kada ka karasa faɗar abin da kai niyya. Idan ban da rashin adalci shine ita kaje ka ɗauko ta, ni kuma ka bar ni kaɗai ko? Wannan shine alƙawarin da kace zaka yi min?" Rike hannayenta yayi wanda suka sha lalle ya ce, "Jidda, ke ce matar da nake so, ta yaya kike tunanin rashin adalci daga wajena? Ko kaɗan ba zan taɓa haɗa ki da wata mace ba. Kin sani ke ta daban ce a tare da ni." Ya faɗi hakan yana sumbatar goshinta. Tuni ta washe bakinta, dan a rayuwarta tana matuƙar son Bilal, amma idan ta tuno da wani abu sai ta ji duk ranta yayi mata masifar ɗaci. Ina runguma a ƙirjin Hajiya Kaka sai rarrashi na take. Rashida ta ce, "Hajiya Kaka, duk kin fi son Kairat akan mu, ni fa har yanzu ko gidana baki taɓa zuwa ba." Ta faɗi hakan cikin shagwaɓa. Sai kuwa Hajiya Kaka ta ce, "Allah sarki, dukkaninku ina son ku, amma gaskiya ita Kairat ina tausayin ta ne sosai. Sam ita ba ta ɗaukar kanta kamar yadda kuke yi, haƙurinta yayi yawa gaskiya. Shi yasa nake tausayin ta, balle yanzu kuma da za ta zauna da wannan muskilan, sai yadda hali yayi. To wallahi daman ina faɗa miki, duk abin da yayi miki kirama, kada ki zauna kina wani cin kunyar sa ya sa miki hawan ruwa ya barki ana." Hajiya Ina wadda zuwan ta kenan ta ce, "Karat, kada ki biye wa Ramatu, za ta kai ki ta baro ne, don haka ki yi wa mijinki biyayya iya bakin iyawa. Kin na yi bari na bari, kin ji ko?" To aini cewa ne kada ta yi masa biyayyar Allah. Hajiya Inna, ki ringa kyautata zato fa. A'a to Ramatu, tsakaninki da Allah ban yi gaskiya ba? So kike kwana 2 a sako miki ita ne ko kuwa me? A to a ringa sara ana duban bakin gatari dai. Inda suka ringa yi min nasiha sannan suka tafi, har su Rashida suka tafi. Sai bayan sun tafi Rashida ta kuma dawowa ta rungume ni tana share hawaye, ta faɗa min wani abu a kunne na. Dariya ne ita ma ta yi, sannan suka tafi suka bar ni da kewa mai tarin yawa, ni kaɗai kamar mayya. Na yaya mayafin fuskata ina kallon ɗakin, na ji wani hawaye na fita a cikin idanuwana. Ko kowace irin rayuwa zan yi a gidan mijin da baya so na? Wani irin ƙalubale zan fuskanta? Allah kaɗai ya san abin da zan gani. Na rasa idanuwa na, kuka ya ci ƙarfi na, ina tuno lokacin da nake neman lafiyar mahaifina ko kallo na bai yi ba. Ina tuno lokacin da nake neman yafiyar mahaifina amma ko kallo na bai yi ba. Ƙarshe ma ya ce in tashi in bashi waje. Da ya ga ban tashi ba ya tashi ya bar min wajen. An saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.